Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci masu hannu da shuni da su taimakawa iyalan waɗanda harin masallacin ya shafa a jihar Kano. Dr. Abdullahi, tsohon gwamnan jihar Kano, ya roki a taimakawa dangin mutanen ne yayin da yake mika ta'aziyya ga dangin wadda suka rasa rayuwarsu. Harin ya zama ajalin mutane 15 kawo yanzu, yayin da wasu ke kwance a asibiti. A ranar Laraba da ta wuce ne Shafi'u Abubakar, ɗan shekara 38, ya wasawa masallaci fetur sannan ya cinya mata wuta a ranar Laraba a Abasawa a karamar hukumar Gezawa. The Nation ta rawaito cewa mutane 32 ne a masallacin suna sallan asuba lokacin da Shafi'u ya banka wutar saboda wani saɓani a rabon gadon. A wata sanarwa da ya rattaba hannu da kansa a Abuja ranar Asabar, a Ganduje ya yi tir da harin, kana ya mika saƙon jaje ga waɗanda itila'in ya risa da su. Tsohon gwamnan Kano ya nuna matuƙar damuwarsa kan wannan mummunan lamari da ya faru wanda ya zama ajalin masallata, tare da addu'ar Allah ya tashe kafaɗansu da sauran da ke jinya. A cewar Ganduje, a lokacin irin waɗannan yana da muhimmanci mu taru don mu tallafawa juna, jajantawa juna, kuma mu ƙarfafawa juna gwiwa tare da tausayawa mabukata. Shugaban jam'iyyar APC ya buƙaci kowa da kowa, musamman wadda ke da rufin asiri, da su taimakawa wadda harin ya shafa kuma su kasance da su a irin wannan lokaci na jarabawa.